Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shine waskiya. Da aka ce waskiya, furuci ne ko kuma gudanar da waɗansu ayyuka na ɓadda ƙafa. Wato akan kasance an karkace ne ko kuma an kauce daga kan wani layin da ake na zance ko kuma na gudanar da wani aiki. Akan yi hakan ne a yayin da ake ƙoƙarin yin bauɗiya ko kuma a yayin da ake ƙoƙarin ƙauracewa daga kan batun da ake da niyyar gudun abin kunya. Akan yi hakan ne domin gujewa aikata wani abin kunya ko abin ban dariya ko kuma abin asha da sauransu. Misalin waskiya a nan shine na wani mutumi da aka ce ya tara abokansa suna cikin cin abincin da matarsa ta yi a gidansa, sai ya ga cewa abokan nan duk wanda ya hannu guda baya ƙara maidawa, sai ya lura cewa lallai wannan abincin bai yi daɗi ba. Da ya fahimci haka sai yake cewa abokan nasa shi fa ya rasa irin wannan mata, ba irin abin da baya kawowa don ta haɗa girki ya daɗi, zai kawo wannan, ya kawo wancan, ya kawo wancan, ya kawo wancan, duk dai ire-iren abubuwan da ake haɗawa na girki domin girki ya armashi ba wanda baya kawowa. Amma daga ƙarshe a maimakon ya ce sai ka ji girkin ba daɗi, yana cewa daga ƙarshe sai kawai ya ji motsinta a bayan shi, sai ya ƙarasa magana da cewa daga ƙarshe sai ka ji abincin ya yi daɗi. Kun ga a nan ya waske ne. Idan kai dubi ga irin yanayin yadda magana ta taso da kuma irin yanayin da abokansa suka tsinci kansu a ciki a yayin da suke cin abincin, kowa ya fahimci cewar so yake ce abincin daga ƙarshe ta yi shi ba daɗi. To amma da ya ganta sai ya waske. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗu a darasi na gaba. Allah sada mu da alheri.